Tofa wata sabuwa. Yanzu yanzu wani ɗan ƙasa na gari ya ragargaji Mai Dalili bayan Mai Dalili ya fito ya ci mutuncin shugaban ƙasar Nijar a jiya. Idan ba ku manta ba, a jiya muka kawo muku wani faifan bidiyo wanda a cikin wannan faifan bidiyo aka zanta da Mai Dalili ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, inda ya ci mutuncin shugaban ƙasar Nijar, wanda a cikin kalamansa har akwai inda yake kiran da Janaral Tchiani yake kiransa da ɓarawo, inda ya ce lallai tunda Janaral Tchiani ya karɓi mulki a Nijar gaba ɗaya harkoki suka tsaya, kamar yadda Mai Dalili ya bayani a cikin wannan faifan bidiyo. Sai dai kamar yadda Hausawa suke cewa, baki ya san abin da zai faɗa amma kuma ba san abin da za a maida masa ba. To lallai haka ta kasance. Domin wannan ɗan ƙasa na gari lalle ya yi bayanai masu muhimmanci a cikin wannan faifan bidiyo, wanda kuma ya Mai Dalili gargaɗi da jan kunne akan irin abubuwan da yake yi. To lalle ya ƙoƙari ya daina, sannan kuma ya gaggauta fitowa ya janye kalamansa. In ko ba haka ba, to zai iya gamuwa da fushin hukuma. Duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar lalle ya san babu wani tsagera wanda ya raina gwamnati irin Mai Dalili, wanda shi a matsayin shi na ɗan ƙasar Nijar amma kuma mazaunin ƙasar waje ya ƙi ya dawo cikin ƙasarsa, amma yana daga ƙasar waje ko da wani lokaci yana shirya ma ƙasar Nijar makirci. Wanda inda a shekarun baya ne Mai Dalili irin waɗannan abubuwan da yake yi ma ƙasar Nijar, ni na tabbatar ba zai iya yin su ba. To amma yanzu da yake Allah ya riga ya kawo mu sauƙi, musamman kafafen sada zumunta da suka yawa, sai ka ga mutum ya buɗe shafi, duk abin da ya ga dama zai fito ya faɗa. Wannan abin da ya faɗa shin gaskiya ne ko ƙarya ne? To su dai mutane babu ruwansu, in dai an riga an faɗa su dai iyaka su za su saurara kuma su ji me aka faɗa. Wanda inda da ne duk irin waɗannan maganganun da zai yi dole sai ya je gidan rediyo ko gidan talabijin ko gidajen jaridu sannan ya irin waɗannan maganganu. Wanda kuma irin waɗannan maganganu lallai sun riga sun saba ma dokar ƙasa. Babu wani gidan rediyo ko gidan talabijin da zai bari ya fito irin waɗannan bayanai, wanda in ya je ma a ƙarshe ƙila take yanke a kama shi a wannan guri. To amma da yake yanzu kafafe ne na sada zumunta, duk irin abin da ya ga dama zai fito a kafafen sada zumunta ya ce lallai wannan abin shugaban ƙasa ya yi su, kuma shi ya tabbatar da cewar shugaban ƙasa bai yi su ba. Wanda kamar shi Mai Dalili dama duk irin wancan soki burutsu da yake yi yana goyon bayan gwamnatin Bazoum ce, ita ce dama wadda Janar Tchiani ya hamɓarar. To lalle kamar yadda wannan mutum ya mishi bayani, ya ce tun lokacin da aka yi wannan juyin mulki lalle ya kamata a ce shugaban ƙasa Bazoum a wannan lokaci ya nuna cewa lalle ya riga ya yi murabus kuma ya yarda daga yau ya haƙura da wannan mulki. To da tun a wancan lokaci ma da tuni sojojin Nijar tun da suka yi wannan juyin mulki sun sake shi ya ja ci gaba da harkokinsa. To amma kuma shi har yanzu bai yi murabus ba ne ba, kamar yadda wannan ɗan ƙasa ya faɗa, ya ce tun da ko bai yi murabus ba, to dalilin da yasa kenan sojawan ƙasar Nijar ba za su taɓa sakin Bazoum ba, kuma za a ci gaba da tsare shi har illa masha Allah. Kamar yadda wannan ɗan ƙasa na gari ya bayani cewar tun da aka ce yanzu an karɓi mulki a ƙasar Nijar, abubuwa da dama sun riga sun sauya, wanda da 'yan ƙasa ba su samun su, amma yanzu sanadiyar haka 'yan ƙasa suna samun su 100% ba tare da wata matsala ba. Inda ya ce ka duba ka ga ɓangaren ilimi, ɓangaren noma da kuma kasuwanci, inda ya ce duk waɗannan abubuwan lokacin da ake mulki na farar hula 'yan ƙasar Nijar ba su samu damar yin su ba. Ya ce to amma yanzu bakin gwargwado an riga an samu damar yin su. Kamar yadda wannan bawan Allah ya fito ya faɗa, lalle irin maganganun da ya faɗa a cikin wannan faifan bidiyo abubuwa ne lalle wanda in dai sun tabbata haka ya faru a ƙasar Nijar, to lalle ba ƙaramin ci gaba ƙasar Nijar ta samu ba. Tunda shi Janaral Tchiani jama'a da dama suna yabansa tun ma kafin ya kai ga cewar ya samu wannan mulki na soja. A'a, kuna gani kuma ko da ya hau wannan mulki na soja, taimakon da yake yi ma mutane da wanda suke 'yan ƙasar Nijar da wanda suke ma ba 'yan ƙasar Nijar ba, kowa san cewar Janaral Tchiani lalle yana ƙoƙarin taimakon su matuƙa. Tunda idan ba ku manta ba, akwai wani ɗan wasan Hausa wanda ya fito ɗan Najeriya ne, inda ya fito bai da lafiya a wannan lokaci, ana neman miliyoyin kuɗi domin a samu a kai wannan bawan Allah asibiti, amma kuma duk Najeriya aka rasa wanda zai taimaki wannan bawan Allah.
Inda a lokacin nan ya fito ya faifan bidiyo ya nuna ma duniya cewar shi fa ga yanayin da yake ciki kuma yana buƙatar taimako. Amma General Tchiani, saboda tausayin da Allah ya sa yake da shi, kuna gani tun daga nan ƙasar Nijar ya nemi lamba account ɗin wannan bawan Allah. A lokacin nan ya tura mai kuɗi wanda suka kai kimanin miliyan 30, wanda kuna gani wannan mutumin fa ba wai ɗan ƙasar Nijar ne ba, a ɗan Najeriya ne. General Tchiani ya iya bashi irin wannan taimako. To duk mutumin da aka ce yanzu zai iya yin wannan adalcin, talakawa ya taimaki na ƙasarsa, ya taimaki wani ƙasa, to ni ina ganin wannan ba mutum ne wanda ya kamata a ce an fito an ci gaba da sukarsa ba. To amma sai dai da yake su mutanenmu, ka san baka iya musu duk irin adalcin ka a wannan zamanin, dole sai ka ga wani ya fito yana sukan ka. Kuma mutanenmu ka san sa da mugunta, duk inda suka ga ana wani aikin alkhairi, Allah Allah suke wannan ƙofar su samu su dan ƙofe ta, kuma su ba za su yi wannan aikin alkhairin ba, kuma ko da sun samu damar da irin wancan ya samu dama. Yanzu wannan shugabanci da Allah ya ba General Tchiani, irin su Mai Dalili da kwata-kwata ba su yarda da shi ba, kullum suna fitowa suna sukan General Tchiani, kana ganin sun sa rayuwarsu yanzu a cikin takura. Dole suna ji suna gani yanzu sun bar ƙasa, wanda kuna ganin kusan shekaru 3 kenan lalle ana mulkin soja a ƙasar Nijar, kuma masu fitowa suna yaban gwamnatin sojan nan sun fi masu fitowa suna sukanta yawa. To kaga kuwa alhamdulillahi, dama abin da ake so kenan, masu yaban gwamnati lalle su fi masu suka yawa. To kaga alamun cewa lalle wannan mulki da ake musu mulki ne na adalci, wanda kuna gani tun da General Tchiani ya hau wannan mulki na ƙasar Nijar, kayayyaki da dama a ta rage musu kuɗi ne domin 'yan ƙasa su ji daɗi. Wanda kuma kuna gani a mulki na farar hula da dama abubuwa za ka ga kullum yana ƙaruwa ne, wanda kuma wani lokaci idan 'yan ƙasa suka fito suka yi magana, take yanke sai gaji an kama su, an je an tsare su. Wanda kuna gani wannan mulki ne ake yi na soja, wanda ma baka da iko ka fito ka faɗi albarkacin bakinka. Amma yanzu General Tchiani, da dama mutane suna fitowa su faɗi albarkacin bakin su, in dai ba cin mutunci suka yi ba, za ka ga sojawan nan ba su taɓa kula da su ba, kuma ba za a taɓa kama su ba. Domin kuma da dama za ka ga har waɗanda suke ba a cikin gwamnati ba ma, talakawan gari suna fitowa su ba shugaban ƙasar Nijar shawara, wanda idan ya duba ya ga wannan shawara mai amfani ce, zai ɗauke ta kuma zai yi amfani da ita, wanda kuma zai taimaki 'yan ƙasa. To sai dai mutanen mu kasan baka iya musu, duk da haka sai ga akwai gurɓatattu daga cikin talakawa wanda za su ga duk irin wannan da ƙoƙari da Janar Tchiani yake yi, su a gurin su bai musu ba, inda za ka ga wasu har ma suna fitowa suna zagi, suna cin mutunci, wanda kuma kwasan cewar wannan ba abu ne wanda ya dace ba. Ba wai soja ba, ko mulki ake na farar hula, lalle ba wanda zai dakewar yana kan mulki ka fito ka ce zaka zage shi ko ka ci mutuncin shi ya ƙyale ka. Ni na san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin yanzu da dama a ƙasar Najeriya za ka ga gwamnonin arewacin Najeriya ko na kudanci, mutanenmu da dama idan suka fito a kafafen sada zumunta suka faɗi magana wadda bata dace ba, za ka ga da wuya mutum ya wuce awa 24 in dai wannan faifan bidiyon ya yawo a kafafen sada zumunta sosai ba ga an kama mutum ba, wanda kuma a ƙarshe dalilin haka za ga an kashe gidan yari an tsare shi. Domin yanzu ko kwanan nan akwai wani ɗan gwagwarmaya wanda ya fito ya magana akan wani minista, kuna ganin yanzu haka jami'an tsaro sun kama shi, yana nan yanzu an tsare shi, wanda kuma ya fito ya faɗi wasu maganganu ne, wanda kuma sai a gano cewa wannan maganganu ne ya faɗa kuskure ne. Maimakon inda ana adalci ne a yi mishi gargaɗi da jan kunne, a sike shi, a ce kada ya ƙara, kaga idan ya ƙara sai a ɗauki mataki na doka a kansa. To amma mafi yawanci za ka ga mutanenmu yanzu suna jira kawai ka yi ɗan kuskure ne kaɗan su yi amfani da wannan dama wadda Allah ya ba su su zalunce ka. Domin duk mutumin da aka ce maka yanzu yana da mulki, kai ka san ba ƙaramin mutum ne ba, kuma ko ya sauka lalle ba ƙarami ne ba, ya riga ya fi ƙarfin ka. To amma matsalar mu, abin da ke damu a ƙasar nan tamu Najeriya shine kake gani ko da wani lokaci na sama ƙoƙarin da yake ya danna na ƙasa, wanda za ka ga mai mulki ƙoƙarin da yake ya danna masu kuɗi, masu kuɗi ƙoƙarin da suke danna talakawa, haka ake ta faman shan wahala. Wanda za ka gani yanzu mu a Najeriya mutum za ka ga ko da daidai da jami'in tsaro ne Allah ya bashi sa'a ya sa mukami a cikin gwamnati, mai ya amfani da wannan dama ya taimaka ma ƴan uwan shi talakawa, sai ga a'a, yana ƙoƙari ya amfani da wannan dama ne ya cutar da su, wanda shi ya san haka a matsayin shi na musulmi ba daidai ne ba, a tsari na dokar ƙasa ba daidai ne ba. Amma kuma sai ga mutum yana sane sai ya je dinga yin abun da bai dace ba, wanda kuma a ƙarshe wajen irin wannan zaluncin sai ga mutum har ya zo ya yi abin da ya saba ma doka, wanda kuma a ƙarshe sai ga shi ma ya zo ya shiga matsala. Domin yanzu idan ba ku manta ba, akwai wani faifan bidiyo da ya fita kwanan nan, wani ɗan jihar Kano wanda ya fito ya korafi, inda ya ce lallai jami'an tsaro sun kama shi da kimanin ƙarfe na 9 da dare, inda kuma suka karɓi cin hanci a hannunsa 5,000, wanda shi kuma ya ga cewa lallai a dokar ƙasa bai kamata ya ba da cin hanci ba, kuma lallai ba inda doka ta ce lallai 'yan sanda da kai karɓi wannan kuɗi. A ƙarshe ya fito ya korafi, da yake 'yan sandan jihar Kano masu adalci ne, inda suka bin diddigi, wanda kuma 'yan sanda da suka wannan abu dalilin wannan 5,000 da suka karɓa, dukkaninsu sai da aka kama su aka kulle su. Sannan kuɗinsa da suka karɓa, take yanke DPO a wannan lokaci ya karɓi wannan kuɗi ya mayar masa. Sannan kuma yanzu an ɗare su, za a hukunta su daidai da abin da aikin ɗan sanda ya tanada, daidai da abin da dokar ƙasa ta tanada. To kaga idan ana yin haka a kowace ƙasa, za a iya zauna lafiya kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.
Kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma da suke cikin wannan kafa, ina muku dubun gaisuwa da fata alkhairi, da fatan dai an shigo marice lahiya. To masha Allah, ina da wasu maganganu uku da nake son in yi ta'aliki bisan su, ko da shike magana biyu su ne ta'aliki, guda kuma jan hankali ce. Na farko, maganar da Mai Dalili ya yi da zancen da ake yi na kama Bube. Sannan jan hankali kuma zuwa ga matasanmu. To a gurguje dai zan ɗauki maganar Mai Dalili. Na ji wata magana wadda ya ce an samu wata rana, ranar 26, aka tashi da cewa an yi juyin mulki cikin Nijar. A wannan lokaci General Sallau Barmu yana nan da shi da General Tumba sun zo su kawo ɗauki domin nuna rashin yarda su ga juyin mulkin da an kai. Sai Bazoum ya hito ya ce ai shi ba zai yarda ba a zubar da jinin kowa a sanadiyyar shi. To sai abin ya ban dariya daga cikin wannan magana tashi. To yanzu da maganar da kake faɗi, Mai Dalili, gaskiya ce, shin menene dalilin da ya sa Bazoum bai murabus ba a lokacin, in dai gaskiya ce maganar da kake faɗi? Kaga Bazoum bai murabus ba a wannan lokaci. Kenan kaga alamun cewa Bazoum yana shirye a zubar da jinin kowa da kowa in dai har dai zai dawo akan mulki. To, yanzu a cikin wannan maganganu da kai zan yi ma tuni lokacin da Ba'are Mai Nasara ya yi ma Mamman Usman juyin mulki, ya ta kaya? Hitowa ya ce shi ya yi murabus, bai yarda a zubar da jinin kowane ɗan Nijar ba. Bai yarda ba a zubar da jinin kowane ɗan Nijar, bai yarda ba, ka gane ko, a yi faɗa sanadiyar shi ɗan Nijar ya halaka. Kaga kenan wannan shine kishin ƙasa, kuma shine ɗan ƙasa, kuma shine ɗan ƙasa nagari. Kuma ya nuna halin dattako cikin ƙasar shi da cewa shi lalle tabbas ɗan Nijar na, kuma jinin Nijar na, bai yarda a kashe duk wani ɗan Nijar sanadiyar shi ba. Muka saka lokacin da aka yi ma Tandja Mamadou juyin mulki, haka shi ma hito ya yi murabus, ya ce bai yarda sanadiyar shi a kashe wani ɗan Nijar ba ko a zubar da jinin wani ɗan Nijar. Don haka ya hito ya yi murabus, daga yau ba shi ba matsayin shugaban ƙasa. Kaga ya nuna shi ɗan ƙasa na kuma mai kishin ƙasa, kuma ya nuna cewa jinin ɗan Nijar yana da muhimmanci a wurin shi. Bazoum da ya tabbatar da jinin ɗan Nijar bai da muhimmanci a wuri ne, da ƙarya wa gar kun ka hito kuna yi ta cewa wai ya hito ya ce a shi bai yarda a zubar da jinin ɗan Nijar ba. Me yasa bai koyi da wance ne ba? Yayi murabus, ya ce shi yayi murabus, in dai dan shi ne za a zubar da jinin ɗan Nijar, bai aminta ba, kuma bai aminta a kawo wani hari duka da sunan shi wanda za a cewa za a kawo Nijar domin, ka gane ko, a tara tarzoma don shi kuma bisan mulki. Kaga bai da watan shaida. Kenan dan haka maganar da kuka yi ƙarya ce. Mu 'yan Nijar da hankalinmu, in mai faɗa bai da hankali, to mai saurare yana da hankalin shi. Mai Dalili, karna muka ganin ku. Yau abin da nake so in tunatar da kai, ga kai tunanin duk maganganun da kake yi, ɗan Nijar yana ɗauka te ne magangana masu muhimmanci. A'a, 'yan Nijar suna dibi ne cikin gaɓoɓin maganganun da kake wa'anda za su samu su su yi comedy da su. Ku dukan kuma yau farin ciki na, abin alfahari na, yau Nijar, duk ɗan Nijar kin da ya san ku, duk ɗan Nijar kin da ya san ku, ku wa'anda kun ka ce kun ka tsuguna kun ka ce za ku yi wannan ƙungiya, duk ɗan Nijar kin da ya san ku, ya yi muku sani na mutanen da suke aibata ƙasarsu, mutanen da suke cin zarafin ƙasarsu, mutanen da suke tuzarta ƙasarsu. Don haka ba ku da wani abin da yanzu za ku tallata ma ɗan Nijar wanda zai yarda da ku. Wannan shine farin ciki na babba. Yau kuma ƙarin farin ciki, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yana ta nuna muku aya. Ayar da Allah yake nuna muku, bari in shaida ma ita. A lokacin da an kai juyin mulki, akwai firaminista na ƙasar Nijar, shine wanda ake cewa Ouhoumoudou Mahamadou. Yace ya san iya limit kin ƙasar shi, ya san iya, ka gane ko, abin da ƙasar shi za ta iya hankurewa. Abin da ya tunani, ya yi tunanin yawan abu shine albarkar shi. Yace baya tunanin Nijar za ta iya tsaye da cinanta wata 3 ba tare da tallafin ƙasashen Turawa ba. Yau ga Nijar shekara 3 tana tsaye da cinanta kuma ba tare da tallafin Turawa ba. Kaga wannan aya ta farko kenan. Aya ta biyu daga cikin wannan abun da nake kwatanta maka, Ita ce ta mi? Yau Allah ya nuna muku aya kaɗan mai albarka ya hi mai yawa mara albarka. Yau Nijar, irin yadda alƙiblata ta koma, yau mu ɗauka ɓangaren noma, ɗan Nijar duk ya tashi tsaye da kai ne wajen noma, wajen a shi tsaye da cini ne, har ya kai matsayin yanzu ƙasar Nijar ta hita daga cikin ƙasashen da ke neman tallafi na abincin da za ta ci. A lokacin da kuke ga yawan kuɗin, amma kuma Nijar sai an kama tallafi lokaci zuwa lokaci. To kaga aya ta biyu da Allah ya nuna muku. Aya ta uku ita ce, ga gane ko, abin da ya danganci ilimi. Yau alhamdulillah, alhamdulillah, ilimi Nijar yana ta canza daga bisa ga matsayin da an ka san shi, matakin da an ka san shi a da, yana dawowa bisa ga mataki na zamani. Muna fulɗa da ƙasaisayi yanzu waɗanda suke masu zuwa zamanantar muna al'amarin da danganci na ƙasarmu. Kaga aya ta uku da Allah ya nuna muku. Aya ta huɗu ita ce ɓangaren likita. Yau alhamdulillah, alhamdulillah, duk abin da ya danganci na likita ne. Yau ba wani abu wanda muke tunanin yanzu sai ka ƙetara ƙasar waje a zo a yi ma magani. Yanzu nan cikin gida Ubangiji Allah ya kawo kayayyaki na zamani wa'anda za ka iya zuwa a dubi lahiyarka, a san menene matsalarka, kuma a samu ma magani cikin ƙasar Nijar. Abu na biyar, a lokacin baya ruwa wanga na jiki sai mun so su da ƙasar waje, ko kuma sai an kawo mana tallafin su daga cikin ƙasashen waje. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya zamanantar da cikin Nijar ana ruwan jiki wa'anda ake sa ma ɗan adam. Ana yin siro wanda suke danganci na jarirai, na yara ƙanana. Kaga kenan sai mu ce ci gaba, alhamdulillah, kuma a cikin kaɗankin nan da kuke ganin ba za mu iya rayuwa akan shi ba, kuma gashi Allah ya sa muna rayuwa akai ne. Don haka ba ku da abin da za ku tallata mana yanzu ga demokradiyya. Yau a matsayin ku na 'yan ƙasar Nijar, wa'anda an ka ɗauki kuɗin Nijar an ka ba su ilimi, sun ka yi ilimi, sun ka san shige, sun ka san hice. Yau ku hito ku nuna muna wani abu kun ka taɓa kawowa da sunan cewa ga shawara a matsayin ku na wa'anda ƙasa ta ɗauki yaunin ku, ƙasa ta kashe dukiyarta a kansu, a kanku. Wace shawara kun ka taɓa zakkuwa da ita ta cewa ga shawaran mu zuwa ga ƙasar mu Nijar, ga hanyoyin da za a bi ƙasar mu ta yi tsaye da cinanta? Amma yau abin kumiya, abin takaici, wai shine kullum abin da kuke tallar demokaradiyya. Kuna tunanin demokaradiyya ita ce za ta kawo muku ci gaba. A'a, demokaradiyya ba ita ce ka ci gaba ba. Adalci shi ke ka ci gaba cikin ƙasa, ba demokaradiyya ba. Ƙasaisayi da yawa sun ci gaba ba tare da demokaradiyya ba. Yau kullum tallar ku demokaradiyya, demokaradiyya. A yau kuma inda Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ƙara min farin ciki cikin wannan lamari, ba ku da abu guda yanzu wanda za ku tallata ma ɗan Nijar game da demokaradiyya. Ba ku da wani abu guda wanda za ku tallata ma ɗan Nijar game da Faransa. Yau Faransa shekarar ta 60 cikin Nijar, ko kuma fiye da 60 cikin Nijar. In akwai wani abu wanda ɗan Nijar ke alfahari da shi wanda Faransa ta bari cikin Nijar, muna son ku kawo mana shi. Bashin da muke biya ku kenan. Na biyu, kun jera shekaru 12 bitawali a mulkin demokaradiyya. Zan ɗauka ku tai ku ɗauka yanzu mulkin da kun kai shekara 12 da mulkin da Alassane Ouattara ya shekara 12, sai ku ɗauka yanzu daga mulkin da kun kai shekara 12 da mulkin da Alassane Ouattara ya shekara 12, ka ɗebe shekara 12 naku, ka ɗebe shekara 12 na Alassane Ouattara, wane hika ci gaba? Cikin ƙasaisayin da muke ciki yau, in ka ɗauki Cote d'Ivoire da Nijar, Nijar ta fi Cote d'Ivoire abin da zai kawo kuɗi a cikin ƙasa. Nijar ta fi Cote d'Ivoire komi wanda zai kawo ci gaba cikin ƙasa. To ina son ku kawo mana guda ɗaya wanda kun kawo mana ci gaba. Na san za ku ce an yi autoroute cikin Yamai, ko kuma an yi échangeur cikin Yamai, ko kuma an yi otaluka cikin Yamai, ko kuma an gyara hilin jirgin Yamai. To duka in ka ɗauka ba ɗai wanda ya danganci, ka gane ko, da arzikin Nijar an kai ko kuma tattalin arzikin Nijar an kai. Ku da bakin ku ka faɗa kun ka ce Turawa ke muku. To arzikin da kuke kwasa cikin Nijar ina kuka kai ne? Kenan da haka ba ku da abu guda wanda za ku tallata mana demokradiyya cikin Nijar. Ni dai ban gane shi ba. Ga duk kuma ɗan ƙasa mai hankali bai cewa gashi abin da za ku kawo wanda za ku ce kun tallata demokradiyya a cikin Nijar. Dan haka kenan yanzu wannan ƙungiya ta rage muku ku tsaya ku yi ta fafataka a kanta har lokacin da za ku neman gafara, lokacin da gafara lokaci ya ƙure muku, Wannan ya rage naku, amma mu dai 'yan Nijar yanzu ba ku da abin da za ku tallata mana. Alhamdulillah, mun gode Allah.
Kun ji maganganun da wannan bawan Allah ya faɗa, su ne haƙiƙanin magana na gaskiya. To amma mai dalili da yake bai son gaskiya, kullum sai dai kauce-kauce da yake yi. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.